Alhamdulillah jama'a, wani labari mai daɗi. Jama'a, ƙasar Yahudu fa ta shiga inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A yanzu haka maganar da yake fito mana, a babban birnin su na Dimona, wani state kenan, a yanzu haka ambaliyar ruwa ta balle bayan ruwan sama mai yawa da kuma rafuka da suka balle ya danno cikin gari. In banda ɓanna ba abin da yake yi a Dimona ta ƙasar Isra'ila. A yanzu haka tana nan tana iban gashinta na ambaliya. Babu yanda za a ciro da mutane ko kuma babu yanda za a kai musu ɗauki. Wannan ambaliyar ta kai fagen da za ta dinga ɗaukar motocinsu da gidajensu, ba ma yanda za a yi a fita. A yanzu dai haka Dimora ta ƙasar Isra'ila, bayan hare-haren dakarunmu, dakarun musulunci, da kuma ambaliya da kuma gobara da ta fito ta ɓangaren Jerusalem, a yanzu haka Dimona wadda take iyakar Jordan kenan, ita ma yanzu haka tana fuskantar ambaliyar ruwa mai tsami babba a ƙasar Isra'ila. Wallahi jama'a, kuna ganin wannan kun san da cewa addu'a ce. Duniya sama da mutum biliyan 10 ko kuma sama da mutum biliyan 3 a cikin al'ummar musulmai, da na gari da na banza, suna yi muku addu'a, ku yi tunanin cewa za ku sha lafiya? Wallahi ba za su sha lafiya ba. To a yanzu dai haka Dimona tana nan tana ibar ambaliyanta. A ci gaba da addu'a. Ga gobara, ga iska, kuma ga ambaliya ta yankin Dimona, ba ta yankin da ake gobaran nan ba. Gobara dai har yanzu tana nan tana ibar gashi, tana iba kuma tana ɓanna. Amma Dimona a yanzu haka ita kuma ambaliya ne, babu ma yanda za a kai musu ceto ko kuma a ebo musu, dole sai ta jiragen sama. Jiragen sama kuma an hana su tashi saboda dakarunmu sun kai mugayen hare-hare. Ana tunanin idan jirgin sama zai je ɗauka, to hari zai iya far masa. A yanzu an rasa yadda za a yi a fitar da mutanen Dimora, kuma gashi Dimona, gashi kuma ambaliyar nan tafiya take yi da gudun bala'i, tana cin gidaje, tana cin kamfaninnika, tana cin dajiga, kuma tana cin abubuwa. Babu yadda za a yi a fita da mota ko mashin ko kuma mutum ya tsira da kafarsa, dole sai dai a cece shi ta sama. Ta sama kuma ba zai taɓa yiwa ba. Amma dai a yanzu haka tana nan ta ci babban birnin Dimona na ƙasar na Dimora na ƙasar Yahudu. A yanzu haka yana nan yana ɗiban gashinsa. Wallahi jama'a, addu'a ce, a dage da addu'a. Wannan addu'ar wallahi tamkar idan kai addu'a, tamkar ka ɗauki bindiga ne ka je ka taya mutanen Gaza ko mutanen Lebanon ko kuma mutanen ƙasar Yemen wannan addu'ar. Saboda haka addu'a dai tana nan tana nuna aya a ƙasar Yahudu. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Idan masu hankali ne za su gane sun shiga cikin ƙalubale, ba a gama da wannan ba an shiga wannan, kuma ga wannan ambaliya dai ta riga ta fito a yanzu da ƙarfinta, kuma ana tunanin cewa ta da su gaba, ta gama da Dimona, kuma tana ɗiban garuruwa da ƙauyuka, kuma tana ci gaba. Iska da ruwa mai ƙarfi dai yana nan ya sauka da guguwa a cikin Dimona, wanda gobara bata je yankin ba, amma a yanzu ta wannan ɓangaren ruwan sama da kuma ɓallewar rafuka ya sa Dimona ta riga ta tashi, suna fuskantar wulakanci. Ai yanda suka hana mutanen Gaza, kuma ce al'ummar musulmi, bacci, wallahi ba za su yi bacci ba. Yanda suka samu kuka, wallahi su ma sai sun yi kuka. Yanda suka zuwa suna tarwatsar da gidaje, suna tarwatsar da yara ƙanana wanda ba su ji ba ba su gani ba, wallahi su ma sai an tarwatsar da su, kuma sun yi na kaifiye ma da namu, kuma sai mu ga wa za su yaƙa. E, wa za su yaƙa? Tunda suna ikirarin duniyar tasu ne, Allah za su yaƙa ko kuma wa za su yaƙa? A yanzu dai wannan addu'ar da muke ta cewa a ci gaba da addu'a ana nasara, to fa ga adashen nan mun fara ganin shi ra'ayil aini, gashi nan adashen muna ganin shi. Saboda haka masu cewa addu'a ba ta tasiri ko kuma addu'ar da kuke aikin banza ne, tun muna ƙanana ake wa ƙasar Yahudawa addu'a, to dai yanzu ga addu'a na. Bayan dakarun mu sun je sun tarwatsar da su, sun nuna su ba komai ba ne, ga kuma jarabtar Allah, ga kuma ambaliya. Muna sa ran in dai za ku dage da addu'a, wallahi girgizar ƙasa ma sai ta tabbata a wannan ƙasar. Kai, muna sa ran nan da shekara ɗaya in Allah yadda, ko da dakarun mu ba su tayar da su a wannan gurin ba, to Allah sai ya kawo musu masifar da sai an nemi ɗan adam an rasa. In dai dan wannan yankin ne, dan wannan gurin ne suke kashe al'umman musulmi, suke gwara kan addinin musulunci, suka sa farraka a tsakanin mu musulmi, muka rasa gane kanmu, in dai dan wannan gurin ne, bi iznillahi nan da shekara ɗaya sai an neme su an rasa, sai ya zama kufai. Saboda haka jama'a, ci gaba da addu'a. Allah ya ƙaro masifa, Allah ya linko bala'i, Allah ya linko dugudugun bala'i akan ƙasar Yahudin nan, mu neme ta mu rasa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Chers camarades, chers amis, 'yan uwa 'yan Nijar, barkamu da wannan dare. Da fatan kowa yana lafiya, sha cikin ƙoshin lafiya, ina muku fata alheri kamar da naka kaina. Kuna tare da naku na kullun na Tahir dan gwagwarmaya na ɓangaren Abidjan, Cote d'Ivoire, Deuxième Paris. Masha Allah, tabarakallahu. Masu bi al'amura na kullum, ina muku fata alheri. Allah shi bar zama tare, kuma Allah shi bar kulawa, Allah shi bar abin da haɗa mu, Allah shi ƙara haɗa hankulan mu ɗaya baki ɗaya, Allah shi sa mu alƙibla guda gaba ɗaya baki ɗaya a duk inda mu tsakanin mu. Masha Allah, tabarakallahu, 'yan uwa 'yan Nijar. Tun bisa da shi dai ina ta gana a ta hayaniya, haya, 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 haya. To Allah ya bani ikon ya halatto bisa yanar gizo-gizo ba, in gabatar su ta hayaniya.
Allah bai bani dama ta in tako sama yanar gizo-gizo in gudanar da hayaniya ba. To sai yanzu na Allah bani dama. Dan ka san komi za ka yi sai da yarda Allah. Komi za ka yi sai da yarda Allah. Idan Allah bai yarda ba, ba abin da ka gudanar suwa. Babu shi abin da ka gudanar suwa. To da haka mu har ya har gobe, har ya har gobe, mun masa anniyan mu ga Allah, mun masa komi namu ga Allah, shi na mun ka ba zaɓi. Ki zaɓa mana abin da ke alheri a gunmu, ki zaɓa mana abin da ke alheri zuwa a ƙasarmu, ki zaɓa mana abin da ke alheri zuwa da jagororinmu gaba ɗaya baki ɗaya. Masha Allah, tabarakallah, 'yan mata 'yan Nijar, kuna dai ganin madubi, madubi Afirka gaba ɗaya baki ɗaya. Da wannan lattijo namu, tamkar madubi na shike. Wannan lattijo namu, tamkar madubi na shike. Wallahi, tamkar madubi na shike. Na dibi fuska. Tamkar madubi na, na dibi fuska. To haka nan lattijo namu shike. Tsohon shugaban ƙasa. Ka diba dai gani iri yadda aka yi ta runguguma ta yi, ana ba shi hannuwa, ana selfie da shi kamar wata zinariya. Kai, kai, na Allah, wannan bawan Allah, wannan bawan Allah ya yi zinariya daraja, ya yi zinariya daraja a cikin Afirka. Nan dai a cikin Afirka ya yi zinariya daraja. Wallahi, ya yi zinariya daraja. Ko kafara bani da wallahi da nace, wannan bawan Allah ya yi zinariya daraja a idanun Afirka gaba ɗaya baki ɗaya, gaba ɗaya baki ɗaya. Ka diba, masha Allah, tabarakallahu, 10 an ka ce za a taro. Duka hankalin kowa da kowa gare shi na shi koma. Hankalin kowa da kowa gare shi na shi koma. Duk wani taro da a gudanar suwa, hankalin kowa shi na a gun shi, idanun kowa suna bisa gare shi, idanun kowa suna bisa gare shi. Shi ne aka kallo, shi ne aka kallo. Tamkar madubi ne wato na dibi fuska. Da haka muna roƙon Allah subhanahu wataala, wannan lattijo namu, Allah ya mashi kar kwanuka, Allah sa ya gama duniya lafiya, Allah ya nisanta shi daga shirin masharanta, Allah ya maka katangar ƙarfe tsakanin shi da maƙiya ne na cikin gida da na mawajen gida. Allah ya maka katangar ƙarfe tsakanin shi da makusanta ne na cikin gida da na mawajen gida gaba ɗaya baki ɗaya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala, Allah ya ƙara haɗa hankula ne daga shi har makusanta ne, daga shi har sécurité ne gaba ɗaya baki ɗaya. Duka Allah ya rama su, kuma Allah shi ƙara haɗa hankula su, su yi alƙibla guda. Allah ya ƙara haɗa hankula su, su yi alƙibla guda. Mu magoya bayan su, muna nan tafe baya gare su sau da ƙafa. Muna nan tafe baya gare su sau da ƙafa. Da yau da gobe da jibi da gata, insha Allah, Allah ya yarda, muna nan tafe baya gare su. Ba za mu taɓa bijire ma irin umarnin da za a kawo mana ba. Ba za mu taɓa bijire ma irin shawarorin da za a kawo mana ba. Ba za mu taɓa gushe ma irin abin da za a ce mu tashi mu gudanar suwa ba. Insha Allah, in Allah ya yarda. Insha Allah. Insha Allah. In Allah ya yarda. Don kuma hidar da Allah shi ka wakana. Don Allah bai yarda ba abin da wakana. To haka mu an haka mun ka kurarta a rayukan mu har ya har gobe shi ba gata. Gaba ɗaya baki ɗaya. Wannan lattijo wata 'yan Nijar. Wallahi, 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 wannan lattijo. Mu tashi mu ɓata lokacin mu zuwa tashi da addu'a. Mu tashi mu ɓata lokacin mu zuwa tashi da addu'a. Ya kwana lafiya, ya tashi lafiya. Ya ini lafiya, ya kwana lafiya. Ko muna roƙon Allah subhanahu wataala, a duk inda ya bar gida, yadda ya bar gida, Allah dawo da shi gida lamu lafiya. Wanda ya bar gida, Allah dawo da shi gida lamu lafiya. Mu haka muka fata har ya gobe. Haka muka fata har ya gobe. Da wannan lattijo, abin alfaharin Afirka na gaba ɗaya baki ɗaya. Wallahi, abin alfaharin Afirka na gaba ɗaya baki ɗaya. Ba wai sai an ce ƙasar mu kaɗai ba, a'a. Ba zancen ƙasar mu kaɗai na ba. Dukkan Afirka gaba ɗaya baki ɗaya taka alfahari da wannan lattijo gashi gani. Dukkan Afirka gaba ɗaya baki ɗaya taka alfahari da shi. Ko ta ko ina. Ko ta ko ina. Da haka Allah shi ƙara shekarun kwanuka, Allah sa a gama duniya lafiya, Allah shi ƙara ɗaukaka, Allah shi ƙara daraja, Allah ƙara fifitawa, Allah ƙara ɗaukakawa sama idan maƙiya gaba ɗaya baki ɗaya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ai sauraro lafiya. Na kuna kullum na tare ɗan gwagwarmaya na ɓangaren Abidjan Côte d'Ivoire. Ba daga nan za mu tsaya ba. Ba daga nan za mu tsaya ba, insha Allah. Mun hito na dai mu kawo namu tsokaci dangance da irin wannan abubuwa ga sun da ka tawo wakana cikin réseaux sociaux na yau da kullum, insha Allah. Allah muna jagoranci irin nagari.